Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar kyau, kashi na 24 na marubuciya ne na Kedi. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Momi take cewa an fa takura wa yarinya ta gaba ɗaya kunsa sai kunya take ji ya faɗi, cewar Momi Rafiyat tana ɗan dariya. Su ma dariyar suka yi. Laila ta kuma faɗin, Allah Momi, ba wani kunya har da ma muskilanci. Ta yi maganar tana komawa ta zauna gurin zamanta. Ta ci gaba da cewa, ni ina mamakin a inda Anty Halisa ta samu muskilanci. Na san dai dadinmu ba muskili ba ne, haka zalika Momi. Kika sani ko a cikin dangi ta gado? Naila ta faɗa tana dariya. Kallon ba ku san komai Momi Rafi'a ta yi musu ba, sannan ta ce a bar kaza cikin gashinta kawai. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Afifa ta kalla daɗin su ta ce, Allah daɗi, ita ma Anti Zainab sai ta faɗa mana saurayinta. Na san dai ba za ta rasa saurayi ba, duk da ba kula su take yi ba. Harara Zainab take ta faman jefawa Afifa, amma ta kamar bata gani ba, ta ci gaba da faɗin. Ina mamakin ki Anti Zainab da kwata-kwata ba kya son a yi miki maganar saurayi ko ma auren gaba ɗaya. Ba kya kallon Momi da Daɗi ne? Ga su Anti Naina da Naila duk gaba ɗaya suna cikin farin ciki ai, soyayya da daɗi, ko ba haka ba ne ba? Ta yi maganar fuskar ta washe tana kallon su, duk da ba wanda ya kula ta, sai ma fuska da ta ga su Anti Naina sun ɓata. Daga bisani ma tashi Naila ta yi ta bar gurin. Baki sake Afifa ta bi su da kallo, mai yayi zafi? Ita dai ta san iyakan gaskiyarta ta faɗa a gurinta. A gurinta rayuwar aure rayuwa ce ta farin ciki gaba ɗaya. A gurinta idan aka ce ma'aurata to fa an zo ƙarshen soyayya, amma fa nata banzan tunanin. Ta miƙe za ta bi bayanta ta jiyo muryar daɗin su yana faɗin, dawo ki zauna. Da sauri ta kuma kallon shi baki a sake, sai ta bi umarni ta koma ta zauna jiki ba ƙwari. Idan muka koma Kano kuwa, ɓangaren Jidda, ke kuma ina za ki da safiyar nan? Jiwa ta daga ganin dan ganin mai maganar ganin su tsaye ya sa ta saki fuska, ita bata ma lura da mutane ba. Cikin sakin fuska ta ce, Jidda, Humaira, ku ne? Har na ji tsoro ban yi tunanin da mutane a bayana ba, sai kawai na ji murya. Dariya Jidda ta yi ta ce, a'a, mu dai mun hango ki tun daga nesa, kin ci kwalliya da safiyar nan, ina za ki je haka? Ni'ima ta ce, gida zan je na dawo, daga nan zan wuce gidan Anti Nafisa, ta ce na je na karɓo yarinyar ta Kausar na kawo wannan 'yar aikin naku, wai ita za ta yaye mata ita. Ba dai Bilki ba, ita Bilki ta ina ta iya wani raino da har za ta yi yaye? Humaira ta yi magana da mamaki. Dariya Jidda ta yi ta ce, ai kuwa za ku sha mamaki in dai Bilki ce, don kuwa ta iya raino sosai. Oho dai, koma me ita Anti Nafisar tunda dai ta ji kuma ta yadda shi kenan, mu dai namu kallo ne. Ni ma ta yi maganar tana shiga motarta, ta yi hon, mai gadi ya buɗe mata gate ta fita bayan sun yi sallama. Jiyowa Jidda ta yi tana murmushi ta kalli Humaira ta ce, kin san wani abu kuwa? Ta ce, a'a, sai kin faɗa. Humaira ta ba ta amsa. Jidda ta ce, mu yi tseren gudu zuwa ƙofar falo, duk wacce ta riga zuwa za a ba ta wani abu. Kamar me kenan? Humaira ta tambaya. Jidda ta ce, idan na cinye ki za ki bani wannan 'yar ƙaramar garayar taki, wato jita a turanci. Dube ki to Indiyan jita na ne, sai dai ki haƙura domin kuwa ba za ki taɓa samu ba. Humaira ta yi maganar tana kalla mata rara. Jidda ta ce, to ai sai ki tsaya na ƙarasa ko? Ta ce, okay, ina jin ki ai. Humaira ta kuma ba ta amsa. Jidda ta ci gaba. Idan kuma ke ce kika cinye ni, wato kika riga ni ƙarasawa, sai ki zaɓi abin da kike so a kayana, ni kuma zan baki ba tare da wani musu ba. Murmushi Humaira ta yi tana faɗin, ni dai wannan ƙaton frame ɗin da ke manne a bangon bedroom ɗinki za ki bani idan na ci, don shi nake so. Ta ce, wanne kenan? Jidda ta tambaya tana mata kallon rainin wayo. Humaira ta ce, Wannan dai mai ɗauke da hoton babban birnin Indonesia. Jidda ta ce, ki ma daina sa ranki akan wannan abin tarihin a gurina don ba samu zaki yi ba. Humaira ta ce, to a gwada mana a gani, ai sai da kira karen bebe yake gane gida. Jidda ta ce, to a gwada mana. Humaira ta fara ƙirge 1 2 3 go, da gudu suka nufi ƙofar falo. Nan fa aka fara. Daga ƙarshe dai Jidda da ta ga alamar dai Humaira da gaske take za ta wuce ta, ta dage iya ƙarfinta ta ƙwala ihu, wanda hakan ya sa Humaira juyowa a hankali tana kallonta. Wannan juyowar da Humaira ta yi shi ya ba Jidda damar kwasa da gudu ta isa bakin ƙofar falon tana sauke haki. Ganin kalar wayan da Jidda ta haɗa ya sa Humaira ta saddakar kawai, sai ta daina gudun ta tsaya ta huta, sannan ta ƙaraso bakin ƙofar ta tarar da Jidda sai faman ihun murna take tana faɗin, na yi nasara na cinye, na haka dole a bani jita. Ita dai Humaira bata kula ta ba, ta buɗe ƙofar ta shiga ciki, ganin haka ya sa ita ma Jiddan ta bi bayanta tana faɗin ta jira ta. Suna shiga falo suka tarar da anti da Abba zaune daga can gefe suna cin breakfast a ƙasa. Da sauri Jidda ta ƙarasa gurin tana faɗin, Abba, yau kuma a nan ake karin kumallon? Alhaji komai naka yana murmushi ya shafa kanta ya ce, eh mamana, an gama wasan golf ɗin kenan? Murmushi ta yi ta ce, eh Abba, yanzu ma wanka zan je na yi. Kallon anti ta yi ta ce, ina kwana anti? Fuska cike da fara'a anti ta amsa mata. Sannan ta ce, ai ina jira ku gama gaisawa ne tukunna. Murmushi Jidda ta yi. Ta ce, anti kenan, bari na haura sama na yi wanka na dawo. Akwai labari fa. Ta yi maganar tana hawa bene. Bedroom ta shiga, a falo ta fara rage kayan jikinta, tana shiga bedroom kuwa kai tsaye banɗaki ta shige. Ta kai tsawon mintuna 30 sannan ta fito sanye cikin rigar wanka milk kala, ga wani ƙaramin towel milk da take goge sumar kanta da shi. Zama ta yi a kan chair na dress mirror ɗin, sannan ta ɗauki hand dryer ta busar da dogon gashinta, kana ta ɗauki brush ɗin gashi ta taje gashi, lotion ta shafa kala-kala, sannan ta light makeup. Ba wani sosai ta yi kwalliyar ba, hoda kawai ta shafa sama-sama, sai kwalli da ta saka a idanunta, sai kuma lip gloss da ta shafa a saman siraran leɓɓanta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shirya cikin riga da siket na atamfa mai launin kore da ruwan hoda. Rigar ta yi mata ɗas a jiki, haka ma siket ɗin ribbons ɗin ta ɗauka mai launin kore da ruwan hoda suma. Sannan ta kama dogon gashin kanta ta ɗaure da ƙyar saboda tsayin gashin. Kallabi ta ɗauka babba ne sosai don sai ya fi rabin falle. A hannunta ta riƙo kallabin ta fito falon bedroom ɗinta, a gaban madubin dogon yaro ta tsaya tana kicin kicin ɗaura ɗankwalin, amma ta kasa. Haka dole ta yadda ta iya ta fito falon ƙasa ba yadda ta iya. Da sauri ta ƙarasa gurin su anti da ke zaman saman three-seater, ita da Abba suna kallon wani Indian drama mai suna Bruce Lee the Fighter na Ram Charan. Da yake ranar Asabar ne ƙarshen mako ba zuwa ofis. Da sauri ta ƙarasa gurin anti ta miƙa mata ɗankwalin, sannan ta ce, anti, a yi min taimakon musulunci, kallabi ya ƙi ɗauran mun fa. Karɓar ɗankwalin anti ta yi tana mita tana faɗi take, ni dai Jidda ban ga ranar da za ki girma ba, ko da yaushe ba ki iya ɗaurin kallabi ba, haka za a yi auren ba ki iya komai ba. Ta yi maganar yayin da take ɗaura mata ɗankwalin. Dariya Jidda ta yi ta ce, anti kenan, ana zaune lafiya za ki kawo wani zancen aure kuma. Au, kina nufin dai ba za ki yi ba kenan, sai dai ki ƙare a nan gidan? To ba ki isa ba, don rana ɗaya zan haɗa ku da Umaira na aurar da ku. Alhaji Jafar da ya yi wannan maganar cike da zolaya. Dariya kawai Jidda take yi bayan anti ta kammala ɗaura mata ɗankwalin. Ta dawo kusa da Abban ta zauna a tsakiyarsu, sannan ta ce, Abba kenan, ai aure lokaci ne da shi, ba a yin shi lokaci bai yi ba, dole sai an jira. Ka sani lokaci ɗaya wani zai yi wuf da ni. Kuma fa kin faɗi gaskiya sister, shi yasa nake son ki, domin akwai ki da faɗin gaskiya a koda yaushe, sannan komai rintsi.
Humaira ce ta yi maganar yayin da take saukowa daga downstairs, hannayenta riƙe da wani abu ta ɓoye a baya. Ita ma kalar kayan jikin Jidda ne a jikinta. Ƙarasowa falon ta sannan ta zagayo da hannunta da ke riƙe da jita waje. Miƙa wa Jidda ta tana faɗin, "Ga kyautar gasar da kika ci fa, duk da dai kin yi zamba a ciki." Da sauri Jidda ta karɓa tana mata godiya cike da farin ciki. "Ke da kika ci gasar tsere me na mun godiya, ai ke ya kamata a yi ma godiyar," cewar Humaira tana zama a one-seater. "Wani ƙoƙari na ba wani ƙoƙarin da ne, ni da na cuta a wasan," Jidda ta yi maganar tana komawa ta zauna, ita ma zaman two-seater ɗin. Humaira ta ce, "A kullum Jidda ƙara burge ni kike saboda akwai ki da faɗin gaskiya." Alhaji Jafar ya ce, "Ai haka ake so ko da yaushe mutum ya kasance mai faɗar gaskiya a rayuwar shi." Misalin ƙarfe 8:30 na dare, Afifa tana zaune a falo saman doguwar kujera mai mazaunin mutum ɗaya. Hannunta riƙe da Alƙur'ani mai girma tana karantawa cikin zazzaƙar muryarta yayin da Dija da su Laila suke zazzaune a sauran kujerun, su ma Alƙur'ani mai girma ne a hannunsu suna tilawa. Aƙalla sun kai mintuna 30 suna yi kafin suka idar a tare. Sannan Afifa ta bi duk ta karɓa Alƙur'anin da ke hannayensu ta mayar da kowa bedroom ɗin shi, sannan ta dawo suka ci gaba da hira. Suna cikin yi sai ga Mr. Mai Kyau da Mrs. Mai Kyau sun shigo falon a tare, da alama daga ɓangaren daɗin suke. Guri suka samu suka zauna a saman three-seater, ganin haka ya sa su Zainab suka koma ƙasa suma suka zazzauna, sai ya kasance Daddy da Mummy Rafi'at ne a saman kujera. Naina, Laila, Naila, Halisa, Zainab, Afifa, Laila sai Dija suna daga ƙasa. Cikin girmamawa suka gaisar da su, suka amsa cike da kulawa. Daddy da yake cikakken ɗan boko ne na bugawa a mujalla, gashi kuma mai dukiya lamba ɗaya a faɗin Najeriya. Ga kuma Mummy Rafi'at, ita ma cikakkiyar likita ce wacce take da asibiti nata na ƙashin kanta a garin Abuja, ga ilimin boko da ya ratsa ta ciki da wajenta. Kallon su Daddy yana murmushi, sannan ya mayar da kallon shi kan Afifa. Ya ce, "Shalilan daddynta," ya kira ta da sunan da ya fi yawan kiranta da shi. Tana murmushi ta amsa da "Na'am daddy na." Daddy ya ce, "Gobe fa ranar farin ciki ce domin ranar tantance gwani. To a halin yanzu ya kike jin kanki?" Cike da farin ciki Afifa ta ce, "Ai Daddy, ina faɗa maka jina nake a sama, sai na ji kamar gari ya waye na buɗe ido na ganni a filin gasa. Jina nake a sama can ƙololuwa fa." Da sauri Dija ta ce, "Shi ne kuma muke ganin ki a nan, kuma na ji kin ce jinki kike a sama." Dariya suka yi gaba ɗaya. Laila ta ce, "Dija kenan, idan mutum ya ce yana jin shi a sama yana nufin ba zai iya bayyana irin farin cikin da yake ciki ba. Misali idan wani abu na farin ciki ya same shi kuma sai ya kasance wani abin yana da muhimmanci sosai a gurin shi. To fa ina fatan dai yanzu kin fahimta." Dariya ta tana cewa, "Sosai ma Anty Laila, ni Anty Laila, ni ma ji na nake a sama fa." "Saboda me?" Naina ta tambaya. Dija ta ce, "Saboda gobe Balarabiyar Indiya za ta je gasar sarauniyar kyau." Dariya suka kama yi gaba ɗaya, nan dai suka ci gaba da fira sosai. Ba su suka tsagaita ba har sai da daddyn su ya duba agogon da ke manne a tsintsiyar hannun shi. Ya ga lokaci ya ja da yawa, sannan ya ce a tashi domin a kwanta, sannan suka yi wa juna sallama, kowacce ta shige bedroom ɗinta. Afifa tana shiga bedroom ɗinta wanda ya gaji da haɗuwa, kai tsaye bathroom ta shiga, akalla ta kai minti 50 tana wanka, sannan ta ɗauro alwala ta fito sanye da bathrobe. Saman stool na dress mirror ta zauna tana goge sumar kanta mai yawa da kuma tsayi, santsi game da taushi, ga wani ƙamshi na musamman da take fitarwa, da wani farin ƙaramin towel da ke hannunta.
Ta kai minti 10 tana kuma gyara gashin, sannan ta shafa lotion sama-sama a fatar ta mai taushi da santsi, har wani sheƙi take yi da haske. Sai da ta kammala shafa komai sannan ta saka lip gloss a red lips ɗinta. Wardrobe ta buɗe ta ciro rigar bacci, shiryawa ta yi cikin vest red color, sannan kuma da wando crazy ta iya gwiwa, shi ma baki, ribbons ja. Ta ɗauko ta tufke gashinta, bayan ta gama ta saka hula ita ma ja. Saman gado ta koma ta kwanta cike da zumuɗi, fulo ta rungumo a ƙirjinta ta kwantar da kanta sannan ta kwanta. Bacci take so ya zo ya sace ta ko don gobe ta farka da wuri, amma baccin ya ƙi zuwa. Ganin bacci ya ƙi zuwa ya sa ta janyo wayar da ke gefenta ta shiga labaran Turanci, ta fara karanta wani English novels, The King and His Hawk. Labarin yana da nishaɗantar da ita sosai, har lokaci ya ja ba ta sani ba, sai da ta ji ta fara gyangyaɗi sannan ta haƙura ta mayar da wayar ma'ajiyarta, kana ta janyo blanket ta lulluɓa. Addu'a ta yi kana ta safe jikinta ta bi lafiyar gado. Gaba ɗaya gurin haske ne na fararen drop light, tafiya take sanye cikin farar doguwar riga, kanta ba hula, dogon gashin kanta ya zubo gadon bayanta. Daga can nesa ta hango wasu ƙofofi guda biyu, ƙofar farko haske ne da ita kamar yadda wajen yake cike da haske na ban mamaki. A yayin da ƙofa ta biyu kuma duhu ne da ita sosai. Tsayawa ta yi cak ta rasa wace ƙofa za ta bi daga cikin ƙofofin guda biyu. Ta hango hannayen mace da alama taimako take nema, da sauri ta ƙarasa wurin domin ta taimaka matar, sai kuma ta tsaya cak a gaban matar tana binta da kallon tsoro, fuskar matar ta kalla. Zaro fararen idanunta ta yi cike da tsoron ganin ba kowa bace ke neman taimakon ba, Halisa ce, yayin da daga cikin ƙofar mai duhun gaske wata mata sanye cikin baƙaƙen kaya, ba ka ganin fuskar ta saboda duhun gurin da yake, ta janyo Halisa ciki da ƙarfi. Yayin da Halisa take yadda, ita kuma matar ta ƙi haƙura. Kuka Halisa take tana miƙo mata hannu alamar ta taimake ta, ita kuma saboda tsoro ta kasa komai. Da ƙarfi ta ji wata murya ta bayanta tana mata magana. A sanye ta juya tana kallon matar da ke sanye cikin fararen kaya, fuskar ta lulluɓe da mayafi. Matar faɗi take, "Ki taimaki ‘yar uwarki, idan ba haka ba waccan azzaluma za ta cutar da ita kamar yadda take so ta cutar da ke. Ki taimaka wa ‘yar uwarki, kada ki bari waccan muguwar matar ta cutar da ita kamar yadda ta cutar da ni." Tana gama faɗin haka ta ɓace bat. A firgice ta fara waige-waige cikin gurin mai haske, amma sama ko ƙasa ba ta ga wannan matar da ta yi maganar ba. Da wata iriyar jarumta ta juya ta fara janyo hannun Halisa tana ƙoƙarin fitar da ita daga cikin baƙin ɗakin da wannan matar take so ta shigar da ita ciki. Amma ta kasa, wata kalar jarauta matar da ke a bakin baƙin ɗakin ta jefo mata, da sauri ta kauce. Wannan kaucewar da ta yi shi ya ba matar damar tura Halisa da take kuka kamar ranta zai fita cikin wannan baƙin ɗakin. Take ƙofar ta rufe ruf, matar da Halisa suna ciki. A firgice kuma a gigice ta farka daga baccin da ya ɗauke ta har ta yi wannan mummunan mafarki. Gaba ɗaya ta bi ta da uban zufa, ba abin da take furtawa a bakinta sai a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Sakowa ta daga saman katifar, agogon bedroom ɗin ta kalla ta ga ƙarfe 3:30 na dare. Hularta ta ɗauka a saman gado sannan ta shiga banɗaki, bakinta ɗauke da addu'a, gaban sink ta tsaya tana sauke aki. A gaggauce ta ɗauro alwala sannan ta fito sallaya ta shimfiɗa ta yi sallah raka'a huɗu kana ta yi sallama. Ta daɗe a kan sallayar tana addu'o'i har ta aka kira sallar asuba. Sai da ta yi sannan ta miƙe ta ninke sallayar, bayan ta yi azkar ta mayar ma'ajiyarta. Bathroom ta shiga, akalla ta kai awa ɗaya tana wanka sannan ta fito sanye cikin rigar bacci. Knocking ta ji daga ƙofa, sai da ta saka hijabi dogo sannan ta nufi ƙofar domin buɗewa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe, nake yi muku fatan alkhairi. Bisalam, da fatan za mu kwana lafiya.